طريقته طريقة الفضل والرضا موسسة على الكتاب والسنة. طريقته على الطرائق كلها وأقرب للنبي لحس وصلة. وما بينه والمصطفى من وثيقة فكان كمثل الكتاب المعقول منتصف. طريقة شيخ تجاني رضي الله عنه طريقة الفضل والرضا، طريقة ta farala, mun yi bayanin farala, war rida da yarda. Wasifatun an gine ta ne alal kitabi wa sunnati, sha'aninta duka babu wani abu wanda ya fita daga cikin alkitabu wa sunna. Ita ɗariƙar kanta da azkarori ne da wasila, wato zikirorinta lazimi da safe, lazimi da yamma, da wazifa da zikirin juma'a. Wannan su ne azkaran ɗariƙar Tijaniya. Abin da ake so ma lazimi da shi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya zo cikin Alqur'ani, fa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Daga nan sai Bismillahir rahmanir rahim. Akwai iqra bismi rabbika, in za ka yi karatu ka soma da sunan Ubangiji. Hadisi yana cewa kullu amrin zi balin la yubda'u fihi bismillah wa huwa aqta, fi riwayatin aqta, fi riwayatin aqta. Sannan sai Fatiha. Fatiha ita ce Ummul Qur'ani, da ita ake sallah, in babu ita babu sallah. Sannan istighfari. Istighfari abu ne wanda Allah ya umarni da shi, ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya umarci sauran mu'minai, wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ubangiji yana cewa astaghfirullah inna Allah ghafurur rahim. Ina ga Annabi sallallahu alaihi wasallam astaghfiru innahu kana tawwaban. Sannan salatin Annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda duka yake son ya zauna da ni kusa da ni a lahira ya min salati da yawa a duniya. Wanda yake son ya mutu ya samu yardan Allah ya min salati da yawa a duniya. Daga nan kuma sai subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wannan kuma ayoyi ne na Alqur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake son a auna masa lada a cika masa ya karanta waɗannan ayoyi. Sannan sai la ilaha illallah, wanda sai an karanta, sai an faɗi la ilaha illallah ake zama musulmi. Wannan su ne azkaran ɗariƙar Tijjaniya, cikin su duka babu wani wanda ba cikin alkitabu was sunna. Sannan yin sa safe da yamma a cikin Alƙur'ani, Alƙur'ani yake cewa wazkur isma rabbika bukratan wa asila, ka ambaci sunan Ubangijinka safe da yamma, har zuwa lokacin da yake inna hadhihi tazkira faman sha'a attakhadha ila rabbihi sabila. Wannan abu ya isa wa'azi, to duk wanda ya ga dama ya riki hanyar nan zuwa ga Ubangijinsa. To ɗariƙa da sabila duk ɗaya ne larabci. Wa Allah istaqamu ala ɗariƙati la asqanahum ma'an ghadaqa. Wata aya tana cewa واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. Ka ambaci sunan Ubangijinka tadarru'an, cikin kankantar da kai, wa khifatan da tsoro, wa duna al-jahri min al-qawli, ba kuma sai ka bayyana ba, shine lazimi, lazimi ba a bayyana shi. Bil ghudwi wal asali, safe da yamma, wala takun, kar ka zama min al-ghafilin, a cikin masu rafkana. Wazifa, Ubangiji yana ce ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kaseeran wa sabbihuhu bukratan wa asila. Ya ku mu'minai, ku ambaci Allah zikiri zikiri mai yawa, ku masa zikiri zikiri mai yawa, ku masa tasbihi safe da yamma. Ku masa zikiri zikiri mai yawa ya shigar da wazifa. Ku yi masa tasbihi safe da yamma ya shigar da lazimi da safe, lazimi da yamma. Idan an yi waɗannan abubuwa da aka lissafa, da a'udhu billahi da bismillahi da Fatiha da istighfari guda 30, salatin Annabi 50, la ilaha illallah 100, sannan a ɗauko wani salatin jauhara a yi 12. Wannan sai lissafa su, in an dawwama a kansu ana yi, sai lissafa zikiran kasiran dangane da mu, ba dangane da Allah ba. Sannan zikirin juma'a, Alqur'ani na cewa ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi wa dharul bay'a dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran, wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. In kun yi sallan juma'a, ku watse ku koma neman abincinku, daga baya kuma ku dawo ku sake yin zikiri zikiri mai yawa wa Allah saboda ku samu babban rabo. Kaga ga lazimi da safe, ga lazimi da yamma, ga wazifa, ga zikirin juma'a, kuma ga lokaci safe da yamma, duk a cikin Alqur'ani. Hadisi yana cewa innahu lan yashada ad-dina illa ghalabahu.
Fasta'inu bil ghudwati war rawha wa shay'in min al-jilda fa inna Allah la yamallu hatta tamallu. Yace wannan addini abu ne mai ƙarfi wanda ya fi ƙarfin ɗan adam, kowa dai sai ya riƙe gwargwadon yadda ya iya. Ba wanda zai iya yin addini kamar yadda yake sai addini ya rinjaye shi. Tunda Allah ya ce uzkurullah zikran kaseeran kam allazina yadhkuruna qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Yaushe za ka yi zikiri zikiri mai yawa har ya gamsar da Allah cewa ya kai zikiri zikiri mai yawa nawa kake? Da za ka yi zikiri a bayyane da a ɓoye, a zaune, a kwance, a ko kana bacci ma zikirin kake, to ba kai zikiri zikiri mai yawa yadda Allah yake faɗi ba, sai dai a wurin ka kai ko a wurin mutane, amma a wurin Allah bai kai mai yawan. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku dai ku ɗauki gwargwadon wanda za ku iya, wasta'inu bil ghudwati war rawha, ku taimaki kanku da yin wani abu da asuba, da yin wani abu da yamma, da yin wani abu da asuba, da safe da yamma kenan. A wani wuri hadisi yana cewa la an aquda ma qaumin ba'da salati as-subh, la an aquda ma qaumin yadhkuruna Allah ta'ala ba'da salati as-subh ila tulu'i ash-shamsi ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha, wa la an aquda ma qaumin yadhkuruna Allah ta'ala ba'da salati al-asr ila ghurubi ash-shamsi ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. In zauna da mutane masu zikirin Allah tun daga sallar safe har zuwa fitowar rana ya fi min duniya da abin da yake cikin duniya. Kaga wannan lazimin safe kenan. Wallahi in zauna da mutane masu zikirin Allah bayan sallar asar har zuwa faduwar rana ya fi mini duniya da abin da yake cikin duniya duk gaba ke ɗaya. Kaga wannan lazimin lasar kenan. Wannan ko ya zo ne a lokacin da Ubangiji ke ce masa wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Ka haɗa kanka da mutane wanda suke zikirin Allah safe da yamma, ba sa nufin komai da wannan zikiri nasu sai zatin Allah Ubangiji, su ne ahlus suffati. To da wannan ne manzon Allah ya faɗi wannan kirari wa yin zikiri da safe da yin zikiri da yamma, sai ya zama lazimi da safe, lazimi da yamma. Amma ba sunan lazimin Tijjaniya ne ko Ƙadiriya ba, a'a, ya danganci malamin da ya baka lazimin ne. Idan shugaban wannan zikiri wanda ka karɓi wannan zikiri a hannun sunan Sidi Abdulkadir, to sunansa Ƙadiriya. Idan shugaban wannan zikiri wanda ka karɓi zikiri a hannunsa ko akan hannun khalifarsa cewa Tijjani, to sunan wannan zikiri Tijjaniya. To nan ne zaka san duk mutumin da yake cewa ai Tijjaniya bid'a ne, an yi ta a zamanin annabi ne, sai ka ce masa kana so annabin ya zama shi ma mai yin Tijjaniya kamar yadda muke amma ai Tijjaniya cewa Tijjani shine shehun macinta, saboda haka ta zama Tijjaniya, amma zikirorin ba na Shehu Tijjani ba ne. Kamar yadda zamanin annabi ba ai malikiya ba, ba ai shafi'iyya ba, ba ai Hanafiya ba, ba ai hanbaliya ba, amma ana addini, babu ɗaya daga cikin waɗannan mazhabobi. Daga baya ne waɗannan malamai suka zama malaman mutanen da suka zo bayan zamanin su ko cikin zamanin su. To saboda haka babu wani abu a cikin ɗariƙar Tijjaniya wanda ba an gine shi ne alal kitabi wa sunnati ba, akan alqur'ani da hadisi. Ɗariƙatu ala tsara'i kulliha, ɗariƙar Shehu Tijjani ita ce mafificiyar ɗariƙoƙi dukkansu. Wa aqrabu, ita tafi kusa lin nabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi hissin, a gani na ido, wa wuslatin, da saurin sadarwa. Ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu ita ce ta bayyana ƙarshen ɗariƙoƙin sufaye duka. Domin Shehu Tijjani an haife shi hijira tana da shekara 1150, ya shekara 46 sannan aka ba shi wannan ɗariƙa, wato shekara dubu kenan da ɗari da tis'in da 196 ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ba shi wannan ɗariƙa bayan yana riƙe da wasu ɗariƙoƙi da yawa na sufaye. Annabi ya masa umarni ya ajiye su, ya riƙe wannan ɗariƙa ita kaɗai. Saboda haka ne ta zama makusaciya da annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka soma lissafin muƙaddamanta da ka ƙirga kaɗan sai ka ga da wajen inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Haka kuma wajen wusuli nan da nan take yanke zango. Yanzu in ka duba su Minhajul Abidina, littafin Ghazali, Na tarbiyya in kutubatu kaza, kutubatu kaza, daga wuri kaza sai wuri kaza, daga wuri kaza sai wuri kaza, sai ka je wuri fiye da 40 kamun ka yi wusuli. In kai wusulin ko wusulin ba zai zama irin namu ba. Kamar da yadda ka san tafiya a zamanin da babu mota, yadda ake tafiya da jaki da alfadari da doki da raƙumi ake yanke zangwaye. Haka daga baya sai aka kawo mota. Motar ko ta zo a cikin hanyoyi masu wuyan tafiya, wani wuri sai an sauka an sa ganye a cikin ƙasa, sai an sa wani katako ana tafiya da kyar da kyar, ga motar amma babu hanya. Ko kuma motar ga tana ita ma ba ta da kirki sosai, amma dai ta fi jaki, ta fi doki, ta fi raƙumi. Daga nan sai aka sake kawo mota mai sauri, aka samu hanya mai sauri, an gyara hanya. Daga nan sai aka samu jirgin sama. Jirgin sama ɗin ma sai suka yi ta wuce juna, aka samu su jet. Daga baya har aka samu Concorde, wanda tafiyarsa daidai yake da saurin sauti. To duk da wannan, wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Idan ka ce menene dalilin da zaka ce mana dukkan ɗariƙoƙin sufaye da aka yi ba su da sauri, saurin kaiwa wajen Allah kamar ɗariƙar Tijjaniya, alhali Tijjaniya take tafe daga baya? Sai mu ce Alƙur'ani ya riga ya ce dukkan komai yana wurin Allah ne. Allah ba zai kawo abin da ya ga dama ba sai lokacin da ya ga dama. Kamar yadda bai kawo mota ba, bai kawo jirgin sama ba a zamanin da ya wuce, sai a wannan zamani namu ya kawo mota, ya kawo jirgin sama, jirgin sama ma iri iri wajen saurin su. To haka haka a cikin hissan kenan, to a cikin ma'anan din ma haka ya ga dama. Riƙe shi Tijjani za ta zo da ƙarshe, ita za ta fi saurin kaiwa inda ake tafiya. Fama bainahu wal Mustafa min wasi'ati fa kana kamithli sabi ma tuli muddati. Shi yanzu dan dariƙa Tijaniya, Shehu Tijaniya ce masa daga randa ya karɓi sharuɗa, ya karɓi ɗariƙa Shehu Tijani, to ya yanke hujubai kenan, sauransa wusuli. Da ya yi lazimi na farko ya wasala cikin hijabi, shine bai sani ba, cikin hijabi raƙiƙi, sai ya ga kamar a samu malami ya hana yaran nan yaron. Abin da yake hana mutum zuwa wurin Allah, dan fashin da yake tsare mutane, ya hana mutane tafiya wajen Allah, shine shaitan. Shine yake la'aqudan lam siratal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Shaitan ne yake zama tsakiyar hanyar mutane, sai ya tsare ka ce ai ba in dai zaka je an hanyar Allah kake so, wannan ba ita ce hanyar Allah ba, sai nuna maka hanyar da yake so, ya ce maka ita ce hanyar Allah, ya tsare hanyar. To in Shehu Tijjani ya karɓe ka cikin ɗariƙarsa, ruhaniyarsa tana tare da ruhaniyarka. Sai ruhaniyar Shehu Tijjani ta ce maka ka kori wannan kare, ka ce masa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai shaitan ya gudu, sai ga fili tsakaninka da tafiya wajen Allah. To idan zaka tafi wajen Allah bayan ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to baya yiwuwa sai ka soma da Bismillahir rahmanir rahim, don aikin Allah zaka yi. Da ka ce Bismillahir rahmanir rahim, to shikenan hanya ta buɗe, sai ka gode wa Allah da ya maka ni'ima ya fuskantar da kai shi. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Ka ɗauki hanya kenan zaka je wajen Allah. Ka ɗauki hanya zaka je wajen Allah wajen yawan tuban nan. To da ka istighfari, da ka karanta Fatiha ka gode wa Allah, sai ka yi istighfari, ka dubi kanka baka da ikon ka tafi wajen Allah da irin wannan hali, da irin wannan hali baka da iko da irin wannan hali ka tafi wajen Allah. Saboda haka dole sai ka wanke zunubanka, sai ka wanke zunubanka. Kamar yadda mutumin da yake da dauɗa da mummunar kama, idan ya je wani hotel mai tsada kamar hotel ɗin nan na Bauchi yanzu, to mutum ya je da mummunan kama ko da gyambuna ko da kayan wani mushe, ga tsutsa na zuba, ga komai kuɗinsa, ba za a ba shi ɗaki ba. To balle mai tafiya wajen Allah, to sai a ce sai a baka shawara, shi ruhaniyar da take tare da kai din, ruhaniyar take tare da kai din, ruhaniyar Shehu Tijjani sai ta ce maka to abin da za ka yi, Kai wanka, kai wanki, kai tsafta, ka dace da inda zaka yi, shine wurin Allah. Sannan kai istighfari. To ka istighfari, ka yi wanka, ka yi wanki kenan, ka dace da tafiya wajen Allah. Sai in ka istighfarin nan ka gama shirin ka dinga tafiya wajen Allah kenan, domin babu zunubai wanda za su hana maka dacewa da inda za ka je din. To in kai haka sai ya ce maka to ka tabbata fa ba kai ba har annabawa ba wanda zai isa wajen Allah sai ya haɗa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce maka kai masa salati in kana son tafiya wajen Allah. Shikenan sai ka kama salatin Annabi. Dama ko maroƙi in zai yi roƙo a cikin kirarin da yake maka ne zai faɗi abin da yake so din. In maroƙi zai, in yana neman riga zaka ce zaka je ambaci riga cikin kirarin da zai maka, mai ba da riga, mai ba da wando. In yana son kuɗi zaka je ambaci kuɗi. In yana son duk abin da yake so, in shinkafa, in dawa, zaka je ambaci abin da cikin abin da yake so. To wannan da yake shi yana neman a buɗe masa hanya zuwa ga Allah ne, sai ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa, mai buɗe hanya zuwa wurin Allah, wanda ya buɗe kowace hanya ma kullalliya, wanda ya buɗe mana farillai da sunnoni a cikin Alqur'ani, wanda ya buɗe mana imani, wanda ya buɗe mana ƙofar musulunci, wanda ya buɗe mana aljanna, wanda ya buɗe mana ƙofar walittaka, ya mai buɗe ƙofa, al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, cikin annabawa, cikin annabawa, nasir haqqi bil haqqi, ni mai neman gaskiya ne, alhaqqu min asma'i ta'ala, ni mai neman gaskiya ne, kai ne mai taimakon gaskiya da gaskiya da hanyar gaskiya, ka taimake ni, ka karfafe ni inda na fuskantar nan in samu tafiya. Wal hadi, ya mai nuna hanya, mai shi yadda hanya zuwa ga Allah nake son tafi, kai ne mai nuna, wa innaka latahdi ila siratal mustaqim, yadda Allah maka kirari, wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi, Allah kai masa salati shi da alayensa, haƙƙa ƙadrihi, gwargwadon darajar sa, miqdarihi, da girman sa, al'azim, mai girma. To shi kenan kai ta masa kirari da waɗannan irin kalmomi na wannan kirari, to buƙata ka za ta biya. Kamun kai 100 sai ruhaniyar Shehu Tijjani take tare da ruhaniyar ka, ta gama ka da ruhaniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ka kai me kake so? Ka ce Allah. To Allah, to ka tsakake shi ga wurin komai. Sai subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sarki ya tabbata ga Ubangiji Allah madaukakin sarki wanda ba a ce na fito wuri kaza za ni wajensa. Subhanallah, Allah ne za a ce an fito wani wuri za a tafi wajensa, ina ne babu shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma sarki ya tabbata ga Ubangijinka wanda na sadu kai innan a yanzu sallallahu alaihi wasallam. Rabbil izzati, ubangijin dukkan girma, amma ya sifana da wurin abin da kafirai suke sifanta shi da shi, gabarin abin da jahilai suke sifanta shi da shi, gabarin abin da mulhidai suke sifanta shi da shi, gabarin abin da mahajubai suke sifanta shi da shi. Wa salamun ala mursalin, zaman lafiya tabbata ga manzanni, aminci ya tabbata ga manzanni, walhamdulillahi rabbil alamin. Shi kenan. To kira komai a zuciyarka, ka ce komai a kunnenka, ka ce komai a idonka, kai wa Allah kiyaye, ka ce babu ba komai sai Allah, ba sarki sai Allah, ba komai sai Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sai ganka shi kenan, inda ka tabbatar da wannan shi kenan shine usuli. To tun daga lazumin farko mutum yayi haka kenan ya wasala, amma a cikin hijabi da kike bai san inda yake ba, kamar makaho ne ya zo gari bai san ya zo ba, kamar mai bacci na kawo shi gari a mota bai sani ba. To shine ya ce a ainihin ɗariƙar Tijaniya ta fi kowace ɗariƙa kusa da Annabi bihissin, wajen gani na ido kurum. Domin in ka ce na karɓi ɗariƙa wajen shi Ibrahim Kaula, shi Ibrahim Kaula ya karɓa wajen Ahmad Sukairi, Ahmad Sukairi ya karɓa wajen Ahmad Abdullahi, Ahmad Abdullahi ya karɓa wajen Ali Tumasin, Ali Tumasin ya karɓa wajen Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ya karɓa wajen Annabi. Kaji abu kusa hissan kenan. To wusulat wajen wusuli ko nan da nan ne zaka yanke zango kai wusuli, ba ta mutan da masu shekara 40 suna yin tarbiyya, shekara 50 suna yin tarbiyya bai wusuli ba. In ya zo ya wusulin ko wusulin sai ya zama ba irin namu ba, saboda bambancin abin da bambancin hanya da bambancin abin hawa da bambancin mai isarwa, bambancin hanya da bambancin abin hawa. Wanda ya hau mota mai lafiya, hanya kuma kwalta, daban da wanda ya hau mota tsohuwa a mummunan hanya. Wanda ya hau irin wannan hanya kuma da wannan irin mota daban da wanda ya hau raƙumi ko doki. To wanda kuma ya hau jirgin sama ya zama balle kenan akan waɗannan duk gaba ɗaya.
Wa anna ila rabbikal muntaha. Fama bainahu ba tsakanin fama bainahu abin da yake tsakanin Shehu Tijjani wal Mustafa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu min wasilatin, babu wani tsani, ba wani tsakanin su da shi, daga shi sai shi ya ba shi dariƙan nan. Fa kana kamithli sahabi, ta wajen babin karama sai Shehu Tijjani ya zama kamithli sahabi, kaman sahabbai matsulin muddati, tare da tsawon wannan zamanin shekara 1196. A baya ga shiga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karɓi dariƙa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karɓi maganganu wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai yadda sahabbai suka karɓa. Amma su sun karɓa ne a cikin mu'jizar Annabi, shi ko ya karɓa a cikin karama. Ba shi ne bambancin. Bizal qurbi shabbaha an-nabiyyu bi sabihi asahiba shaykhina fa'azim bi rutbati. Saboda wannan kusaci ne Annabi ya kamanta sahabban Shehu Tijjani da sahabbansa, ya ce masa ashabuka ashabi, fuqara'uka fuqara'i, talamizatuka talamizati, kullahum la yuzuni. Qala fa kayfa yuzunaka ya rasulullah? Qala bi izayati ba'dihim ba'da. Yace na ɗauke ka kai ɗana ne, kai magajin asiri na ne, jiko sahabbanka na ɗauke su kamar sahabbaina, almajiranka na ɗauke su kamar almajiraina, talakawan cikin almajiranka na ɗauke kamar cikin talakawan sahabbaina Ahlus sunnah. Amma ka ce musu kasu riƙa cutata, sai Tijjani ya tambaye shi ya za su cuce ka ya Rasulullahi, in sun cuci junansu sun cuce ni. Saboda haka ne ake kin faɗa da juna tsakanin ɗan ɗariƙa da ɗan ɗariƙa, saboda kar a ɓata suna wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. فقال له النبي ساعة يقظة أنا شيخك الممد لذ بطريقتي. Da Annabi ya bashi ɗariƙa sai ya ce masa lokacin a faɗake gaya masa ana shekukal mumiddu, ni ne shehunka mai maka madadi, luz ka fake bi ɗariƙati da ɗariƙan nan tawa. Annabi ya gaya wa Shehu Tijjani haka, yake shi ne in dai shehunai suna wa muridansu madadi, to kai ba ka karɓar madadi wurin kowane Shehu, ni ne shehunka, ni ne Shehu mai maka madadi. Wannan ya tuna mini wata magana da muka yi da waɗansu malamai a airport na Kano shekarun baya da suka wuce. Ina wa'azi sai suka kira ni suka ce sun ji daɗin wa'azina, ya kamata mu haɗa kai. Nace da kyau. Nace abin da yake hana mu haɗa kai da waɗansu mutane akwai zalunci. Zalunci shine yanzu a zamanin yanzu an zo wani lokaci da mutum zai buga ƙirjinsa yake duk abin da ban sani ba cikin musulunci ƙarya ne. Alhali Sayyidina Umaru da kansa ana tambayar sa abu ce la'adiri, ban sani ba. Ya nemi waɗanda suka sani ya tambaye su, su Sayyidina Ali da sauran sahabbai da suka halarci wannan qadiyya. Sayyidina Abubakar akan tambaye shi abu ce la'adiri, ban sani ba. Sai ya ce ah, su ce masa ai kai ne khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka ce baka sani ba za mu tambaya, ka gaya mana abin da za mu riƙe mana. Sai ce fa ayyu ardin tuzillu, ayyu ardin tuqilluni wa ayyu sama'in tuzilluni idza qultu fil qur'ani bi ra'yi. Yace a'a, kuna son me kuke so in zama ne? Idan na yi wa Allah ƙarya a cikin Alƙur'ani abin da ban sani ba na ce na sani, in zauna akan ƙasar wane ne, a ƙarƙashin saman wane ne? A ni ba zan yi ba. To tunda dai Annabi Abubakar zai samu wani abu a cikin addini ce bai sani ba, Umar zai samu wani abu a cikin addini ce bai sani ba, ta yaya za a samu wani mutum ya buga ƙirji ce duk abin da bai sani cikin addini ƙarya na bai yiwuwa, sannan kuma a ce za a gaskata shi? Nace yanzu universities da ake da su a nan Najeriya duk gabaki ɗaya dare da rana karantarwa suke yi, dare da rana, kuma suna karantar da musulmi da wanda ba musulmi ba. Amma har yanzu ba a samu mutumin da ya haɗa ɗan bokon da ya haɗa dukkan subjects da ake karantarwa a universities ɗin nan ba. Ƙaulan wa fi'lan. Ya san abin a karance, ya san abin a aikace, kowane subject daga cikin wannan subject babu shi. Kuma ba a Najeriya kaɗai, babu shi a Europe duk gaba ɗaya, babu shi a America, babu shi a Asia, babu shi a Australia, duk duniya babu mutum. Haka ne suka ce haka ne. Sun ce to duniyan nan fa wanda Annabi yake kiranta da ta kai fuffuken sauro ba za a baiwa kafiri abinci da abin sha a cikin ta ba saboda kankantanta. Ita ce wadda za mu je mu tambaya, akwai ofishin da za mu tambaya yanzu duniya mutum nawa ne su gaya mana, mutum gari nawa ne a duniya su gaya mana, Mil nawa ne tsawonta da faɗinta su gaya mana. Lahira kuwa fa, wa zai iya faɗa mana mil nawa ne, gari nawa ne, mutum nawa ne, saboda yawanta? To da lahirar da duniyar da sunayen Allah da sifofinsa gabaki ɗaya addini. Saboda haka addini ya fi ƙarfin a ƙunsa cikin ra'ayin wani mutum. In ya sani to, in bai sani ba ƙarya ne, wannan zalunci ne. Idan suka ce eh haka ne, to ai mun ji daɗin wannan wa'azi naka, mun ji daɗin wa'azi naka. Nace abin da yake damun mutane, abu kaɗan in kai shi a ce mushriki, sai mushriki, alhali su ba san meye shirkun ba ma tukunna. Shirku an kasa shi kashi uku. Akwai yadda shari'ar musulunci ta ajiye shirku a cikin hadisi. Akwai shirkun jaliyun, akwai shirkun khafiyun, akwai shirkun akhfa. Shirkun jaliyun tsafi bayyananne, akwai tsafi ɓoyayye, akwai tsafi wanda ya fi ɓuya. Tsafi bayyananne shi ne muke muƙabala da maƙamul Islam, wanda yake cikin wannan tsafi kafiri sunansa. In ka tambaye shi ma kai musulmi ne, ba musulmi ba ne, ni mu masu bautan dodo ne, dodon kaza, dodon abu kaza, dodon abu kaza shine al'adunmu, shi muke bautawa. To ko kuma a yana da wani tsafinsa da yake yi wanda zai hana masa sallah, in yayi sallah tsafin ya kare. Akwai wannan tsafin. To wannan shine ake kiransa shirkun jalili, shirku a bayyane a fili. Mai wannan shirku baya musulmi, baya musulunci, kafiri ne. Sai shirkun khafiyun, shirku boyayye kuma haɗawa Allah wani abu a cikin tasiri. Misalin mutum ya ce mutum ya dogara da albashinsa, ko ya dogara da gonarsa, ko ya dogara da kuɗinsa a banki, ko ya dogara da waninsa, wani namu shine abu kaza. To wannan duka wanda ya dogara da su bai dogara da Allah ba, mushriki ne, amma shirkun khafiyun, mushrikancin da ba zai kai shi kafiri ba, domin bai dogara da Allah ba ne. Wannan aiki nasa da wannan duk abubuwan da aka lissafa nan, in babu su ma zai rayu, ba abin da zai, tunda Allah yana nan. To amma hankalinsa ba zai kwanta ba. Misali kaɗan daga cikin irin wannan, mutum ya je neman bashi ko neman aure ko neman wani abu, sai wani wanda yake da a yadda duk abin zai yiwu, sai wani mutum wanda yake da hannu a ciki ya fito ce in dai da hannu a ciki ba za a bashi ba. Wani yarinyar ya ce a to ai da hannunta a ciki, mutum na ma da kayansa a kan kayansa yake nuna ƙarfin masa, tunda yake yarka ce. Shikenan wan in yake auren ko ƙanin uban in yake auren sai auren yake, sai ya dawo ya fushi da wancan mutumin cewa ai an gama komai da komai, waye ne ya ƙi ni? To daga a lokacin ba mumini yake ba, musulmi yake. Sai washe gari in an dawo shi abin nan kuma da je an mun an je ɗaura aure kuma ai sai da sauƙi, a Allah bai ba, Allah bai ba, Allah bai ba, Allah bai ba, irin maganin jiya ba. Jiya da ya ce wani ne ya hana, amma yau Allah ne bai ba, Allah bai kaddara ba, Allah za a mana alheri, Allah ne bai ba. To a lokacin da yake Allah ne bai yi ba yau, a lokacin da yake mumini, amma jiya lokacin da yake fushi ɗin nan, ni nai wa wani, ni ne to musulmi yake ba mumini ba ne. Domin dama ce wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin. To shi ba muminin ba ne, musulmi ne. To haka duk wanda ya dogara da wani abu ba Allah ba, to musulmi ne ba mumini ba ne. To wannan shine shirkun khafiyun. Shirkun akhfa shi wannan sai arifai su suka san shirkun akhfa, domin shi mumini yakan ga abu, yakan ga halittar ne ya kore mata tasirin ta, ce la tasirin ka'inat. Ga tuwon yana gani yana ci, yana masa maganin yunwa, amma ba ƙarfin tuwon ne mai kashe yunwar ba, ya tabbatar ƙarfin Allah ne. Ga ruwan yana ganin sa yana shan sa, zai kashe masa kishirwa, amma ba ƙarfin ruwan ne ke kashe kishirwa ba, ƙarfin Allah ne. Haka wuka wajen yanka, haka wuta wajen ƙonawa, haka duk abubuwa dai, wato mumini yana ganin su amma baya gane musu tasiri. Allah ne mai yin komai, amma yana ganin abubuwa ɗin. To amma shi arifi gabaki ɗaya, idza qulta ma aznabtu qala mujibatan wujuduka dhanbun la yuqasu bihi dhanbun. Saboda haka su a wurin su a ghairullahi, tabbatar da ghairullahi ma'allahi a wurin su shirku ne. Su ne masu makamin wa abudullah wa la tushriku bihi shay'an. Shay'an fa, wa abudullah wa la tushriku bihi shay'an. Ko tuwo, ko ruwa, ko wani, ko wata, ko kai, ko ni, ko wancan, ko wancan, duk gaba ke da ga kaɗaita Allah. Shine Al-ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu wa abudu la tushriku bihi shay'an kenan. Inda yake ahadan, in ya cire ahadan to na imani kenan, in ya ce shay'an kuma na ihsani kenan. Sai da na gama sai mutum ya tambaye ce ga ta malam, akwai wasu mutane kuma wanda suke sa wasu shehunai a gaban su wai suna neman su taimake su, su musu madadi, suna neman madadi a wurin su, kuma a cikin wannan shirkun a wanne suke? Sai na ce oho, madadi ai shi ma hawa uku ne kaman hawan shirku din, shi ma hawa uku ne kaman hawan shirku din, shi ma madadi din. Akwai madadul jismi lil jismi, wato shine istimdadul jismi min al jismi. Akwai madadul qalbi lil qalbi, wato shine istimdadul qalbi min al qalbi. Akwai madadul ruhi lil ruhi, shine istimdadul ruhi min al ruhi. Shi ma yana bin waɗancan ɗin ne. Madadin jiki yana wa jiki madadi, saboda jiki yana neman madadi a wurin jiki. Zuciya tana wa zuciya madadi, domin zuciya tana neman madadi wajen zuciya. Rai yana wa rai madadi, domin rai yana neman madadi a wurin rai. Na farko shine idan uwar mutum ta aife shi, ta aife shi na ɗan ƙanƙani, to jikinta zai riƙa ci har yayi nasa jiki a cikin jikinta, yana tsotson jininta da sunan nono, yana tsotson jininta da sunan nono, yana gina nasa jiki. Da an raba su, mutuwa zai yi. Wannan jikin matan nan shine abincinsa, shine jikinsa, da jikinta zai gina jiki. Idan an samu yaro jinjiri yana kuka a gida, ba za a tambayi me ya same shi, sai ce ina uwarsa, ina uwarsa take ne. Wato laifin abin da ya sa shi kuka, ashe kukan nasa dama yana yin tawassuli ne, yana istighasa. Nace dan Allah wanda ya ga uwata ya turo mini ita, dan Allah wanda ya ga uwata ya turo mini ita, dan Allah ku ga uwata ina son ruwa, ko ku ga uwata ina son nono, don Allah. Ashe magana da yake yana istighasa ne, yana tawassuli ne. In mutane su menene wannan kuka, ina uwarsa take ne, ina uwarsa take ne, tana bayan gida, tana wanka, tana bacci, duk da a nemo ta ko ina ne a gaya mata zo da ta ɗauke shi ta haɗa shi da mamanta, shi kenan yayi usuli, ba kuka, sai ya ta tsotso. To idan mutum ya raba har saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'ana Allahu man farraqa baina ummin wa waladiha. Wani ya sai da baiwa ya riƙe ɗanta, sai ɗan yana kuka, yana ƙara, yana kuka. Aka ce menene? Manzo Allah ya ce menene wannan haka ne? Sai aka ce wani ya sai da baiwa ya ƙwace ɗan, ce la'ana Allahu man farraqa baina ummin wa waladiha. Allah ya la'anci wanda ya raba uwa da ɗanta. To kaga nan Allah da kansa ya tabbatar da wannan reno, yana cewa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Allah ya gutsura daga cikin sunayensa na Rabbu ya ba uwa da uba saboda renon da suke waɗa. Kaga dan na ce in kowane mutum ne in ya ce wani uwarsa ce ta rene shi ko wanci ce ta rene shi, kaga bai shirku ba, bai tuɓe wa Allah rububiyarsa ba, bai tuɓe wa Allah renonsa ba, ba wanda zai ce yayi ya shirku. Wannan ya zauna kenan. To a dawo wajen na zuciya. Akwai zuciya tana yi wa zuciya madadi, domin zuciya tana neman madadi wajen zuciya. Idan mutum ya samu jahilai yana ɗiban ilimi a zuciyarsa yana jefa a cikin zuciyarsu, ko ya samu kafirai yana ɗiban kayan imani a zuciyarsa yana jefa a cikin zuciyar waɗancan kafirai, yana gaya musu menene musulunci, menene kafirci. Kafirci yana tsiyayewa a zuciyarsu, musulunci yana shiga, kafirci yana tsiyayewa a zuciyarsu, musulunci yana shiga, jahilci yana yoyewa a cikin zuciyar jahilai, ilimi yana shiga, da haka da haka har ya ɗebi abin da yake cikin zuciyarsa ya zuba a cikin zuciyar waɗancan kafirai su zama musulmi, ko ya ɗebi ilimin da yake zuciyarsa ya zuba a zuciyar waɗannan su zama malamai. Har watakila mutumin da ka musuluntar ya zai fika imani, har watakila mutumin da ka koya wa ilimi zai fika ilimi, kamar yadda mace ɗanta zai fita ƙarfi. Yanzu idan na ce gari kaza ko arnan gari kaza a wurin malam wane suka musulunta, shine ya musuluntar da su, ko in na ce su malam wane, su malam wane, malam wane malamin shine ya karantar da su, na yi shirku? Bai yi shirku ba, ai haka ne ya ku. To ya ɗebi kayan zuciyarsa ne ya yi musu madadin da ke cikin zuciyarsu, wannan ba shirku ba ne. To inda wannan ya tabbata, to na ukun kuma haka yake. Madadin ruhi, ruhi yana neman madadi a wurin ruhi, saboda ruhi yana wa ruhi madadi.
Misali yanzu ɗan Tijjaniya ne, in ka ji na ce ina neman madadi wajen Shehu Tijjani, ba wai ina neman Shehu Tijjani ya ƙara mini jiki ba ne, a uwata ta bani jiki na ci har na yi nawa jiki. Ba ina neman Shehu Tijjani ko yawan Fatiha ba ne ko Alƙur'ani in karanta ko abun alwala ko abun sallah, a'a, malamai na sun koya mini wannan, na riga na karanta. Abin da nake wajen Shehu Tijjani, ruhinsa mai ƙarfin nan wanda yake tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ruhi na nake so in ɗan fara a jikin wannan ruhi nasa ya karfafe ni, in riƙe shi da kyau, in ya haɗa ni da ruhaniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to zan samu madadi, wato ƙarfi, yadda zan yi abin da dukkan wani wanda ba kamar iri na ba ba zai iya yin abin da zan yi ba, saboda ƙarfin da nake da shi wanda ba shi da shi. Wannan shine hawa uku na madadi akan madadi, domin shi ainihin ruhin ɗan adam wani asiri ne na daga Allah. Shi jikinsa daban, ruhinsa daban. Shi ɗan adam mutum biyu ne aka haɗa. Kamar yadda ko mu buga misali ga local government, local government wanda aka zaɓa ko gwamnati wanda aka zaɓa. Shi ainihin ɗan siyasan da aka zaɓa, mutane ne suka taru gari gari, mutane daban-daban masu ra'ayi daban-daban suka taru suka zaɓi mutum ɗaya. Amma sakatare gwamnati ne za ta binciko a cikin kayan asirinta ƙwararren mutum ajiyayye ko daga ko'ina a kawo a sa a bashi aiki, shine ruhi. To shi wannan abin luransa kullum gwamnati yake taimako, shi ko ɗan siyasa jama'a da suka zaɓo shi yake taimako. Sakatare gwamnati yake taimako don gwamnati ne ta kawo shi, ita ta zaɓo shi don iliminsa ta kawo ta sashi wannan ma'aikata. Saboda haka kullum ba su a cuci gwamnati. In za a yi wani abu sai a ce ba yadda a cuci gwamnati, sai ya ga yaya kuɗi suka shiga, da suka shigo yaya za su fita, in sun fita me zai wani amfani gwamnati za ta samu. Shi ko ɗan siyasa mutane zai yake taimaka, a sa mana rijiya a gari kaza, a sa mana famfo a gari kaza, a sa mana asibiti a gari kaza, a yi mana hanya a wuri kaza, saboda mutanen da suka zaɓo shi yake neman ya biya musu buƙata. Shi ko sakatare mutumin da ya kawo ya ajiye shi ke nema ka a cinye masa kuɗi a banza, shi gwamnati da ya nemo shi. To haka ruhi yake da jiki. Shi Allah shine al-awwal, al-akhir, al-zahir, al-batin. Wannan misali da muka yi na mutane ne da al'amarinsu, amma shi Allah shine a bayyane, shine a ɓoye, shine a bayyane cikin halittarsa, shine a ɓoye cikin asirinsa. To a ɓoye cikin asirinsa nan shine ya zaɓo ruhi cikin wannan ɓuya nasa na asiri. A bayyane a cikin halittarsa nan shine ya halicci wannan halitta. Tun lokacin da mutanen nan za su tafi ɗauro auren iyayen mutumin da za a haifan nan, tun duk abin da ke jikinsu, da rigunan da suke jikinsu, da hulunan da suke jikinsu, da agogon da yake jikinsu, da kuɗaɗen da suke aljihunsu, da kekunan da suka hau, da babura, da motoci, duk gabaki ɗaya waɗannan abubuwa duk gabaki ɗaya su ne suna daga cikin wanda suka yi kamfen aka samu wannan mutum. Idan aka je aka sauka garin wajen ɗaurin aure, da goron da za a kawo, da shimfiɗin da za a kawo, da ruwan da za a kawo mutanen nan, da abinci da naman da za a kawo musu, da fanta, da shimfiɗu masu kyau, da ɗakuna masu kyau, duk gabaki ɗaya waɗannan abubuwa su ne suka taru suka yi kamfen ɗin a samar da wannan mutum. Da maganganu masu daɗi da abubuwa da shirye-shirye duk da za a yi, su ne waɗannan abubuwan suka taru suka yi kamfen ɗin wannan jiki da ake nema a ɗaura aure a haife shi. To in an ɗaura auren da uwarsa da uwansa, duk abubuwan da za su yi, to abubuwan suna kamfen a samar da shi ne. In suna cin abinci ne, in suna neman nono ne, in suna neman nama ne, da mai, da shimfiɗa, da wani abu, duk abubuwan da ka sani, to suna kamfen ne har a samu cikinsa. To ruwan da aka yi cikin nasa da shi, duk abubuwan da suka taru suka yi ruwan, shi ma yana kamfen ne wannan jiki. To da ya zo duniya, to waɗannan kayayyaki su yake wa kamfen. Shi kuma yana son a yi ɗaki, yana son a yi gida mai kyau, yana son a yi shimfiɗa, yana son a samu abinci, yana son a samu nama, yana son a samu nono, yana son a samu mai, yana son a samu keke, yana son a samu babur, yana son a samu mota, yana son a samu jirgin sama, inda jirgin sama cikin kamfen ɗin nasa. To wannan duk tunaninsa zai ƙare ne a cikin wannan shi wannan jiki, domin su ne suka zaɓo shi. Shi kuma rai ɗin da aka soka, wa ya zaɓo shi ya kawo? Allah shi nawa ne? Dai tak. To shi kuma shi ruhi shi kuma kullum akan aiwa Allah dai kawai. To nan ne za su yi jayayya, za su yi jayayya. Shi ruhi yana so kar a cuci gwamnatin Allah, wallahi ai masa tasbihi, ai masa istighfari, ai masa salati, ai masa zikiri, a kula da shi, kar a manta da shi, bi an yuzkara wala bi an yuzkara wala yunsa, bi an yushkara wala yukfara, ittaqullaha haqqa tuqatih. Shi ruhi kullum kirarin da yake kenan, maza kar a cuce shi, domin shi in ya bari an bata masa, in ya bari an cuci wanda ya zaɓo shi, an bata masa aiki kenan. Shi kuma jiki in ya bari aka cuci waɗanda suka zaɓo shi, an bata masa aiki kenan. Sai ka jalbana ce ya ayyuhal ladina la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, jiki ce to kaji kaji.
Ya ayyuhal ladina la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum wala ta'tadu. Jiki sai ce to kaji, to kaji, to kaji. Yace ya ayyuhal ladina amanu kullu zikran kaseeran wa sabbihu bukratan wa asila. Ruhi ce to kaji, to kaji, to kaji. Kowa a yi masa, a faɗa masa haƙƙinsa a bi daidai, sai a raba musu awoyi. A raba musu awoyi, ga wurin zama tukun a raba musu daga ƙirji abin da ya sama, wannan wurin da ruhi zai kafa mamlakarsa ne. Daga ƙirji abin da ya ƙasa, wannan inda jiki zai kafa fadarsa ne. Jiki inda fadarsa take tsakanin farji da ciki ne ya ajiye al'arshinsa. Shi ko ruhi inda ya ajiye al'arshinsa tsakanin zuciya da sama da zuciya numfashi ne ya ajiye al'arshinsa. To nan suke jayayya a jikin zahiri da jikin baɗini. To suna jayayya, kowa bai so a cuci haƙƙinsa. To sai Allah ya raba, ya ba wannan awa 8, laila libasan nahara ma'ash. Dare awa 8 an ba ruhi, rana awa 8 an ba jiki. To awa 4 kuma a raba musu awa biyu, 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 biyu. To nan kar a zalunci juna, don kar a cuci juna. In an yi sallar safe, to in ka ƙirga awa 8 sallar azhar ta zo. Sai ka ce 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, kaga azhar ta iso kenan. Awa 8. Daga nan kuma in ka ƙirga awa 2, a ɗiba wa azhar ɗin duk awa 2 kayanta ne. In awa 2 sun cika, wata sallar ta shigo. Daga nan kuma awa 2 kayan wannan sallar da ta zo ne. Daga nan kuma har faɗuwar rana. To in rana ta faɗi, an zo an yi sallah har yanzu, sai kuma a ba da awa 2 bayan faɗuwar rana. Duk lokacin tsakanin sallar magariba da isha'i ne. To idan an yi sallar isha'i, to shikenan, daga nan in ka ƙirga awa 8, wata sallar ta sake dawowa, lailin libasin kenan. To aka raba musu kowanne da nasa, kar a cuci juna. To kullum shi ruhi yana nema a yi wa Allah aikin shi kaɗai da abin da abubuwan da Allah yake nema a jikin ɗan adam. Shi ko jiki kullum yana nema a ba jiki hutu, a ba shi iska, a ba shi ruwan sha, a ba shi shimfiɗa, a ba shi abin da yake so. To idan mutum in an yi faɗa tsakanin wannan jikin da wancan jiki, to Allah yana goyon bayan ruhi ne, dama ka san shi ya zaɓo abinsa. Sai ce a kashe shi, wa qatilu fi sabilillah. Wannan azzalimi a kashe shi, wa qatilu fi sabilillah, wa alamu anna Allah ma'al muttaqin. Ni ina tare da ku, ku ruhi. Waɗannan azzalumai ku kashe su. A kashe ruhi, a kashe katon jikin na, a zubar da shi saboda ruhi ya samu lafiya. To haka abubuwan suke, wato gajeren takadiri kenan. Ma tuli muddati ko? فقال له النبي ساعة يقول: أنا شيخك الممد لذ بطريقتي, ni shehunka mai maka madadi, ka fake da ɗariƙa ta, إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك. طائفة من الذين معك إن su ne masu ɗariƙun sufaye. Su ne annabi ke ce, لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خذلهم حتى يأتي أمر الله. Ba za a rasa wannan jama'a a cikin al'umma ta har tashin duniya suna riƙe da gaskiya. Wato su ne fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Duk abin da ya gagara a cikin addini to a koma wajen su. Su ne kotun tarayya na ilimin addini, don suna samun ilhama daga Allah manyan su. Idan an duba littattafai duka abu ya zo an rasa, to sai a koma wajen su, da za su samu ilhama daga Allah, tunda Ubangiji ya ce, "Wattaqullaha wa yu'allimukumullah", ku ji tsoron Allah, Allah zai sanar da ku. To sai Allah ba su ilhamin su gaya mana abin da za mu yi. Luz bi tariqati bila harajin wala i'tizalin wa kasrati ijtihadin wala dhiqin wala dayqin wa min ghairi khalwati. Tarbiyya cikin ɗariƙar Tijjaniya ba ta zama kamar tarbiyya a cikin sauran ɗariƙu ba. Ɗariƙun da dole ne sai ka yi sufanci na taƙashufi. Ma'anansa, in ka karɓi azkar za ka yi tarbiyya, tukun sai ka rabu da mutane. Hissan ma tukuna. Ka karɓi azkarun kai ta yawo a daji, kana cin ganyaye, kana cin ƴaƴan itace, baka sadu da kowa, wai mutane za su ɓadda kai su raba ka da Allah. Wa in tuti aktsara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Sai ka rabu da aktsara man fil ardi, wa yudilluka an sabilillah, za su raba ka da Allah. Sai ka shiga daji, da ke za ka ga mutane. To a nan sai Allah ya hore musu abubuwa su zama mutanen Allah. A cikin wannan Har irin masu tarbiyya da irin wannan hali su zama sufaye, ana kissar wani waliyi daga cikinsu yana yawo, ko sai wani ya bi shi, shi ma yana suna yawon tare, suna siyaha tare na takashufi da tasawuf. Sai ya tadda maciji, shi malami ya tadda maciji yana shafa maciji, yana shafawa maciji ƙato, yana shafawa. Sai mai koyon shi tasawuf din nasa shi ma ya zo ya durƙusa wajen, sai yana ce, da farko tukuna suna tafiya din, sai suka tadda wata yarinya budurwa ta yi wanka. Sai malami ya riga ya soma nisa da alam, ya riga ya soma nisa, buƙata sai kusan biya, baya ganin abin da zai cutar da abin da zai amfanar. In huwa daru huwa nafi, Allah shine mai cutarwa, shine mai amfanarwa. Ya so mai nisa a cikin azkaransa. To da ya zo da wannan budurwa ta yi wanka, ta ɗaura zanin ta ƙasa, sai yana shafa mamanta na Allah mai iko, Allah mai iya halitta, kaji wani irin halitta, kaji wani irin laushi. Ina shafa, ina shafa, da ya gama shafa sai kira almajirin shi, zo ka shafa ka ji ikon Allah. Sai zo ya shafa, ce lalle malam Allah akwai ikon Allah a nan, kaji laushi, kaji ka wuce. Sai suka je suka tada maciji ƙato, sai ya shafa maciji na ina kaji wani santsi kuma, irin wannan laushin daban da irin wancan laushi, kaji ikon Allah, kaji yadda laushin nan yake daban da wancan. Mace ina shafa mace ina fufu, ya kira malamin shi, zo ka shafa, sai ya ce shi bai kai wurin ba. Ba za ka shafa ba, la ilaha illallah, sai kai munafikin mutum ne, kai banzan mutum ne. Ashe wancan da ka shafa ba ka shafa don Allah ba, ba ka isa sanin hanyar Allah ba, sai ka bani wuri, kai munafiki, haka sai rabu bai ne bai ne, ba ruwa na da kai, na rabu da kai kenan, ba za mu yi tafiya tare, munafiki mugu. Ya kore shi, da ya kore shi kenan, da ya je sai zakoki suka rugo shi, suka sashi tashi a gaba, zaki da zakoki suka sashi a gaba, yana gudu yana wayo malam wayo, wani ai sakamakon ka kenan. Duk wanda baya jin tsoron Allah sai Allah ya hada shi da abun banza ji tsoron. To yanzu ga me abin tsoro cikin waɗannan dabbobi? Me abin tsoro cikin waɗannan dabbobin? Ka ga min abin tsoro cikin wannan dabbobin. Dama duk man khafa Allah, man khafa Allah khafahu kullu shay'in, wa man lam yakhaf Allah akhafahu Allah min kulli shay'in. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk mutumin da ya ji tsoron Allah, Allah zai sa komai ya ji tsoron sa. Duk wanda bai ji tsoron Allah ba, Allah zai sa ya ji tsoron komai. Gashi yanzu ka ji tsoron abun banza, wani abun banza kawai, ganye ne ko menene, wai kana wannan dabbobin ne kake ji tsoro, me kake ji tsoro? Shafa su. Sai Allah ya bashi ƙarfi na zuciya, sai ya shafa waɗannan dabbobin zakoki, shi ma sai ya soma zama mutum. To haka suke da irin wannan hanya suke yin tarbiyya da wusuli a zamanin da ta kashufi. Saboda haka duk wanda ya yi kiyasin wancan akan sufayen yanzu ya bata, an bai shi an tafi, ba irin su ba ne. Ai mutan da sufayen daɗin ba sa cin abinci, ba sa shan ruwa, sai a daji suke kwana, ba sa kwana a shimfiɗa, ba sa sa riga. Amma waɗannan kaza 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 kaza, ko kaɗan ba haka ba ne. Yanzu mutum zai yanki mil 100 yana zaune bai sama tafiya ma tukuna ko sai ya yanki mil 100 ya gama ne ya soma tafiya. Tafiyar da zai yi bai fita daga mota shiga ɗaki ko sai ya ƙara tafiya ne zai soma tafiya. Ba haka ake yi ba ne? Yanzu a haɗa wannan tafiyar da wancan tafiya? Yaushe a wancan zamani zaka ci mil 100 a ce sai ka gama mil 100 tukun ka soma tafiya? Yanzu bayan zaka yi tafiya da ka fito ƙofar ɗakin ka ne, in zaka yi tafiya sai ka shiga ka zauna, ba za ka soma tafiya ba sai ka ƙare tafiya. Inda mota ta je ta tsaya nan ne za a buɗe maka ƙofar ɗakin mota ka fita ka shiga ɗakin ka nan ne, ka shiga masaukin ka.